رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 30 daidai ga watan 6 shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da darussanmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, za mu tashi insha Allah a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yau, wato aya ta 254 daidai a cikin Suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya da za mu tashi kanta yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, anfiqu, ku ciyar, ku bayar, ku kashe kuɗinku, fi sabilillah, ma'ana cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da yake in mun duba siyaƙin ayoyin da suka gabata kafin wannan, wasu malamai dama sun tattauna akan wannan infaƙin wanne iri ne, infaƙi ne wajibi ko infaƙi ne mustahabbi. Amma zahirin ayat dai ya dullu alal umum, tunda ba a khassase ba a wato ba a keɓance wani nau'i ɗaya ba, kowanne irin ci da dukiya ya shiga ciki, sawa'un a wajen jihadi, wajen harkar ilimi, wajen abin da ya shafi ciyarwar da za ku yi ta zakka, da kuma abin da za a yi na sadaka ta tatawu'i, duk ya shiga cikin wannan. A ya ce ku ciyar daga abin da muka arzuta ku, min qabli an ya'tiya yau, tun gabanin wani wuni ya zo. Siffar wunin nan ita ce, ko daga cikin siffofin wannan wuni da zai zo da ake buƙatar a kafinsa ku ci da dukiyar nan taku, siffofin su ne: la bai'un fihi, wannan wuni babu bai', babu saye da sayarwa a ciki, don haka babu mai fansar kansa da wani abu da zai bayar na duniya, domin ba zai tafi ma lahira din da wani abin duniya ba. Wala khullatun, haka nan babu wata soyayya mai tsanani da sadaka, abokantaka Wadda za ta yi amfani wajen jawo wani amfani ga wanda yake akwai irin wannan alaƙa tsakaninsa da ɗan uwansa ko da abokinsa ko makamancinsa. Wala shafa'a, haka nan kuma babu ceto. Nan nafi ne, ba mutlaƙan babu ceto ba, amma yana kore ceto ba zai amfani ba sai ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izinin a cece shi, sannan kuma ya so ya ce, wato Allah maɗauki ya so ya girmama wanda zai yi ceto ɗin, domin ɓangaren biyu ne, da wanda za a ceta da wanda zai yi ceton, duka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izini a sannan abin ya kasance. Sai ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai fa su ne azzalimai. Malam Sa'ad yake cewa wa hadha min lutfillahi bi ibadihi, wannan yana daga cikin tausasawar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, an amarahum bi, wato ya umarce su bi taqdimi shay'in mimma razaqahumullah, su gabatar da wani abu na daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da shi, min sadaqatin wajibatin wa mustahabbatin, na daga sadaka wajiba. Nan ana nufin zakka, saboda dama sunanta sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani ma ya kira ta sadaka, innama sadaqatu lil fuqara. Haka zakka sunanta sadaka, shi yasa ne yake min sadaqatin wajibatin wa mustahabba, wato na daga sadaka ta wajibi ko mustahabbiya. Liyakuna lahum dhukhran, dan wannan ya zama musu ajiya, wa ajran, da wani lada, muwaffaran, da zai tattara wato gare su, ya zama ya taru ya yawaita gare su, fi yawmin, a wunin da yahtaju fihi al'amiluna ila mithqali dharratin min alkhair, a wunin da duk wani mai aiki yana buƙatar ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne na aikin alheri. A nan duniya ana kiran mu aikata aikin alheri, da yawa daga cikinmu muna lalaci, amma ran tashin alƙiyama yayin da za a zo auna ayyuka a mizani, kuma ka ga wani da ƙyar aikinsa mai kyau ya tsira ya fi aikinsa mummuna da taku ɗaya ko adadi ɗaya biyu, sai ya numfasa ya ce alhamdulillahi, sai ya ce ina ma da a ce da yawa. To ina ga a ce wanda kyakkyawan aikin da mummunan za su zama daidai wa daida, sai a sa su a tozon la'arafi kamar da ake cewa, daga baya kuma Allah maɗauki ya musu rahama ya sa su aljanna. To ka tuno idan Allah maɗauki ya sa babu ɗayan mu daga ciki da zai zama haka, ka kaddara wani kuma ya zo yana kallo an auna ya yi aikin kirkin, amma kuma ya yi aiki mummuna, aiki mummunan kuma sai rinjayi wannan a mai kyau ɗin. Ka kaddara a ce da lissafin da ake lissafawa wannan ayyukan munanan sun rinjayi kyawawan da taku ɗaya kawai, za ka buƙaci kai fatan za ka yi nadamar ina ma a ce ka yi tarin ayyuka na alheri ko ba za ka yi ba. To wannan shine abin da mutum zai kwatanta. In mun san yadda za a auna waɗannan ayyuka, to ya kamata a ce ba za mu yi sakaci da duk abin da aka ce aikin alheri ne mu wasa da shi ba. Kuma a wannan ranar da muke buƙatar irin waɗannan ayyuka, rana ce da babu cinikayya, ballantana ka saya ka ƙara akan wannan lodin naka. Babu kuma wani mutum ko wani abokinka, duk irin ƙarfin soyayya da take tsakaninku, ya zo ya ce yau zai amfane ka don shi ma ta kansa yake yi. Babu wani wanda kuma zai cece ka daga wannan yanayi idan ba da nufin Allah ba. To shine yake faɗi a nan cewa dan irin waɗannan ayyuka waɗanda ranar tashin alƙiyama kowanne mai aiki yana fatan, yana buƙatar ya zama cewa ya samu koda gwargwadon ƙwayar zarra ne na aikin alheri a ƙara masa akan lodin da yake da shi na aikin alheri. Fala bai'a fihi, babu ciniki a ciki. Walau iftadal insanu nafsahu bi mil'il ardi dhahaban liyaftadiya bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhu. Inda mutum zai nemi fansa, a ce yana da wani abu da ya mallaka, zai tafi da shi lahira, ya ce ya miƙa shi ya fanshi kansa daga azabar ranar tashin alƙiyama, to ba za a karɓa ba. Kun ga nan an yi amfani wannan, akwai surar, ko in ce akwai ayar da wannan lafazin a suratu al-ma'ida.
Cewa innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda suka kafirta, da a ce suna da duniya gaba ɗaya tasu ce, sun mallaki duniya, a ce mutum zai tafi lahira bayan mutuwa, a ce duniyan nan ya mallake ta baki ɗaya, sai a bashi dama ya tafi da ita. Idan aka je sai kuma ya cancanci azaba, tunda shi kafiri ne. In mutum kafiri ne kenan ya cancanci azaba, sai a ce to a tafi da shi a yi masa azaba. Sai ce ya Allah a tsaya, ga duniya gaba ɗayanta da abin da ke ciki ta wace, zan bayar dan a fanshe ni, in fanshi kaina kai daga wannan azaba. Allah ce ma tuqbila min, ba za a karɓa ba. To wannan fa ana baka misalin ne da kwatancen in ka kaddara cewa za a baka duniyar ka tafi da ita. Waye ya mallaki duniya? A cikin ɗan adam ne babu ɗan adam da yake ya mallaki abin da yake duniya a ce duk tasa ce. Duk fadan-fadamar da muke a rayuwar duniya shine mu samu abin da za mu ci, mu gina gida, abin hawa, mata, ‘ya'ya, alfahari, shikenan ka ƙare. In ka mallaki duniyar, ka mallaki duniyar kuma ka ce mulki kake so, ka samu mulkin kuma ka ce duniyar kake so ka ƙara. Haka dai ba ƙoshi sai an mutu. To kuma idan mutum ya faɗi ya mutu, babu wani mutum ɗaya da za a ɗauke shi a haɗa shi da wani abu da ya mallaka a duniya a ce su tafi lahira tare. Haka za a sa shi a cikin kabarinsa ba komai tare da shi, daga shi ba ko wando, sai likafani. Likafanin ma ba na sutura na riga da wando ba ne, haka kyalle ne za a lulluɓe shi da shi, a buɗe ƙasa a turbiɗe shi a ciki a rufe. Duk yadda kuke son sa ba za ku taho da shi gida ba saboda zai muku wari. To haka za a bar shi. Shi yasa za a ga waɗanda ba musulmi ba, su da ba su san waɗannan abubuwan ba, sai a riƙa tara mutum dukiya ana sa masa a kabari, a sa masa dukiya da gwalagwalai, da wani ma har wata mota suke da ita a wasu ƙasashe, wata al'adar, wata mota ce ta musamman mai tsada za a saya, sai a ce a sa mutum a ciki, sai a kai shi kabari, sai a binne. Shi yasa kuke ji ana kawo hikayar satar kabari a wurarensu, saboda suna kaiwa dukiya. Amma musulmi da saboda tawadu'un, kuma dama haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sunnanta mana, haka za a je a buɗe ƙasa a sa mutum duk girmansa a duniya, ko me ya mallaka, kuma duk irin mulkin da inda ya faɗi ya bar wannan rayuwar, to haka za a turbuɗe shi a cikin ƙasa kuma a dawo. To ina zancen ya tafi da wani abu da har zai iya bayarwa ya ce ni gashi na mallaki kaza? Dama a duniyar ma ba naka ba ne, aro aka baka kai amfani da shi. To ina har zaka tafi da shi lahira har ka ce ga abu kaza na mallaka zan bayar in fanshi kaina daga azaba? Wannan babu. Wannan kun ga sai aka tsallake kaddara cewar akwai mallakar, sai aka ce in an yi ma ba za a bayar ba, ba za a karɓa ba, dan ya nuna maka zancen kar ma ka ɓata lokaci. La'alla in an baka labarin cewa in za a baka damar ka tafi da ita ɗin, kila wani ya ce to ai kila Allah ya canza ra'ayi, in na je da ita ɗin kila a karɓa. Nan sai aka baka labarin cewa ko ka je da dukiyar ba za a karɓa ba. Don haka zancen maganar ana zuwa da ita ko ba a zuwa da ita ɓata lokaci ne ma a gaya maka shi. Allah kyauta mana. To sai ke cewa ya ma tuqbila minhu ko sai ce wa lam yanfa'hu khalilun wala sadiqun, babu wani masoyi ko wani aboki da zai masa amfani, la bi wajahatin wala bi shafa'atin. Shi ko khalili, abin da yasa da ma ake cewa khulla, asalin khulla ita ce shiddatul mahabba, soyayyar da ta ratsa jini, ta ratsa rai, ta ratsa ɓargo, ta kama jiki, ta rarratsa, kamar da ake cewa idan aka sa wani abu ko ruwa ya shiga jiki ya penetrating. Asalin takhalluli shine ma'anar penetrating, shine abu ya takhalluli, ya shiga ya rarratsa kowane lungu. To duk wanda soyayyar da kake masa soyayya ce da ta ratsa jikinka ta ko'ina, ta gama mallake ka, kana son sa komai da komai, to wannan shine ake ce khalil. Shi yasa kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yake ce mana law kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadhtu Abu Bakr khalila. Da a ce a cikin al'umman nan zan riƙi wani ya zama mini khalili, in soyayyarsa ta ratsa ni irin wannan soyayyar, da na riƙe Abubakar ya zama shine khalili na. Amma Ubangiji ya riga ya riƙe ni khalili, ba da wani khalili ban da shi. Shine abin kamar yadda Allah Maɗaukaki ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalili, soyayyar Allah ta ratsa jikinsa, ba soyayyar da za ta samu wuri kuma banda ta Allah. Shi yasa ya ce da a ce akwai wannan damar, da Abubakar ne zai zama haka.
Saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. To wannan kenan. Yanzu in ka ɗauko wani aboki da kuke zama tare a gindin bishiya ku hira, wani ɗan uwanka, wani wanka, wani mahaifi ko makamancinsa, ai akwai soyayya, akwai kuma alaƙa ta jini. Wani duk irin soyayyar da ake tsammani dai za a kai ba ta wuce wannan ba, a ce sunanta hulla. To in ta kai irin wannan soyayyar, kaga dai zaka iya cewa ba abin da ba za ka yi wa mutum ba na alheri in kana son sa irin wannan soyayyar. To ranar lahira ko irin wannan soyayyar ba za ta yi maka amfani idan baka aikata aiki daidai ba. To mai son ka irin wannan soyayyar a lahira ba zai iya amfanar da kai komai ba. Ba zai iya zuwa ya ce to ni na ba da kaina a madadin wane ai mun azaba shi ya tashi. Akwai wanda kake so irin sanda zaka iya masa wannan abu? Misali ya cancanci jahannama, sai ka ce ya Allah, wallahi ni dai bawan Allah nan ina son shi, na yarda da ni in fada cikin azaba shi ya fito. Waye zaka iya ma wannan? Iyaye fa, kun ga girman iyaye da irin soyayya da ake musu. Babu uban da zai iya wa ɗansa wannan ran tashin alƙiyama, babu kuma ɗan da zai wa ubansa irin wannan. Uwa duk irin rahamarta ba za ta iya wa ɗanta irin wannan abun ba a duniya fa. Kafin a je lahira, ran da za a busa ƙaho kowa ya mutu, ran da za a tashi kuma a tafi ga Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alƙiyama, menene Allah madauki ba mu labari a suratu Alhajj dangane da uwa dangane da ɗanta? Yawma tadhhalu kullu murdi'atin an ma arda'at wa tada'u kullu hamlin hamlaha wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Wannan fa ku duba ku ga yadda alaka ba za ta yi wani amfani ba ran tashin alkiyama. Mace sai aka siffanta da mace, ba a ba da misalin da namiji ba, tunda na ma namiji tausayinsa bai kai na mace ba. Mace tana da tausayi, yanzu nan za ta zub da hawaye. Shi yasa ai kun wata rana lokacin da aka kamo kamammun yaƙi, kissan nan dai da mun sha maganarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata tana bincike tana neman ɗanta jariri, can ta hango shi ta kama shi ta miƙa shi a ƙirjinta saboda tausayi, ta fara bashi mama. An kama ta fa cikin kamammun yaƙi, hankali ya tashi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabbai, ya ce kuna ganin wannan matar da take ta rubibin ta samu ɗanta, ta same shi kuma ta sa shi a ƙirjinta ta bashi mama, kuna tsammanin da za a tambaye ku za ta ɗauki ɗan nan ta jefa shi a wuta? Suka ce ba zai yiwu ba, saboda tausayin da uwa take da shi dangane da ɗanta. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wallahi tausayin da Allah yake wa bayinsa ya fi tausayin da wannan uwa da kuke gani take wa ɗanta. Saboda me? Saboda irin tausayin da Allah subhanahu wataala yake wa bayinsa. To idan uwa ba za ta ɗauki ɗan nan nata take ta sa shi ta bashi mama nan a duniya kenan, amma ranar lahira duk da wannan tausayin za ta yi watsi da shi, saboda ranar ita ma ta kanta take yi. To yaushe za a je ta ce ta ba da kanta a azabtar, a sa ta a wutar jahannama, ɗanta ya fito daga cikin wato wutar jahannama ya koma aljanna? Babu wanda zai maka wannan. Don haka ashe kenan kada mutum ya sa ran akwai wani mutum saboda sansa za ka je ka shiga aljanna shi ya fito, za a saka a wuta shi ya ce ya fito da kai. Babu mai maka wannan sai ceto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko salihan bayi wanda Allah maɗaukaki ne zai ba su izini, shi kuma in ba da izinin Allah ba ba a yin wannan. Allah subhanahu wataala ya samu cikin wanda za su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan yake cewa la bi wajahatin, ko ta hanyar daraja da mutunci. An ce wajaha shine kima, kamar da muke faɗi da Hausa, wani ai yana da fuska, yana da daraja, yana da kima a gun wani, a gun manya, ai kan bi ta hannunsa a samu wani abu, shine ake nufi da wajaha, daraja ne ta dan adam taka haka da ake samu a duniya. Wala bi shafa'a, ko kuma ta hanyar ceto. Yace wa huwa al-yawm alladhi fihi yakhsaru al-mubtilun, wannan wuni shine wunin da a cikin sa duk mabarnata suke hasarar abin da suke da shi, cikin hasara suke, cikin tabewa, cikin nadama. Duk wanda bai aikata aikin kirki ba to ba zai sa ran zai samu sakamakon kirki ba. Allah maɗauki kyauta mana. Sai ke cewa wa yahsulu al-khizyu ala az-zalimin, sannan kuma kaskanci ya tabbata akan azzalimai. Duk wanda a rayuwarsa ya zalunci, su waye kuma azzalimai? Yace wa humul ladina wada'u ash-shay'a fi ghairi mawdi'ihi, su ne waɗanda suka sanya abu ba a bigiransa ba.
An halicce su dan su bauta wa Allah, maimakon su bauta wa Allah sai suka ɗauki wani abu wanda ba Allah ba suka sa shi a madadin Allah. Wannan shine zalunci. Dama duk inda aka ce mutum ya ɗauki abin da bai dace ba ya sa shi a inda bai dace ba, ko wani abu kai da ya dace a wani wuri ya sa shi a inda bai dace ba, to ne shi ake ce ma zalunci. Mutum ya canja, yana da haƙƙinsa, kana shugaba ka ba shi haƙƙinsa sai ka hana shi sai ka bai wani, me ake kiran wannan? Zalunci. To haka nan babban zalunci shine haƙƙin Allah. Allah da ya halicce ka, ya yi maka ni'ima, ya baka ilimi, ya baka ido, ya baka duk abin da kake buƙata, ya baka ido da zaka gani, ya baka hanci ka shaƙi iska, ya baka baki ka ci abinci, harshe ka yi magana, kafafu ka taka, hannu ka damƙi abu da kake so da balance yadda ya kamata. Shi ne maka wannan ni'imar, babu wanda ya maka ita. To sai ka ɗauki haƙƙinsa na bauta kuma ka bai wani, to babu zaluncin ne kai wannan. To shi yasa yake cewa alladhina wada'u ko alladhina wada'u shay'a fi ghairi mawdi'i fataraku alwajiba min haqqi Allahi wa haqqi ibadihi wa ta'addaw alhalala ila alharam. Su ne waɗanda suka bar wajibi na haƙƙin Allah ko wajibi daga haƙƙin bayan Allah, kuma suka ƙetare halal zuwa haram. Wa a'zamu anwa'i dhulmi al-kufr billah. Mafi girman nau'i na zalunci shine mutum ya kafirce wa Allah, mutum ya ce bai yadda da Allah ba, bai yadda akwai Allah ba ma. Akwai wanda yanzu zai ce maka bai yadda akwai Allah ba, irin su masu wannan tunanin wanda ake ce ma atheist, masu atheism, ba su yadda akwai ma Allah ba. Su kawai suna ɗaukar rayuwar nan haka kawai ta samu kanta, kowa haka ya samu kansa, don haka babu sa ran cewa akwai wani mahalicci. Da za ka tambaye su wa halicci, za su ce su ba halitta su aka yi ba, haka kawai suka samu kansu. Ko kuma ya ce maka ai ubansa ne ko uwarsa suka haife shi kawai shikenan, kamar da dabbobi suke haihuwa. To wannan su ake ce ma atheist. Kafirci ne babba, Allah ya maka wannan ni'imar, mutum kuma ya wato butulce ya ce bai yarda da Allah ba. Wata ran mai magana akan wannan in munasabarsa ta zo insha Allah. Yace wa azamu anwa'i dhulmi al-kufru billah alladhi huwa wad'u al-ibadati allati yata'ayyanu an takuna lillah fayasrifuha al-kafiru ila makhluqin mithlihi. Shine mutum ya zama cewa haƙƙin da ya cancanta babu wato ya ayyana a baiwa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya juyar da shi, shi kafiri ya juyar da wannan haƙƙin ya baiwa wani wanda makhluqi ne ba khaliqi ba ne, ya baiwa wani wanda ba Allah ba. Fali hadha qala Allah ta'ala, don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai kuwa su ne azzalimai. Ma'ana nan kun ga tunda ya ce humuz zalimun da alifun da lam, ma'ana ba kamar ba wasu azzalimai banda kafirai. Shi yasa wani malami a Ata ibn Dinar aka rawaito daga gare shi yake cewa Allah cikin rahamarsa sai ya ce wal kafiruna humuz zalimun, bai ce wal zalimuna humul kafirun ba. Da ya ce wal zalimuna humul kafirun da an shiga uku, da duk wani zalunci idan mutum ya zama kafiri. Amma cewa aka yi wal kafiruna humuz zalimun, in mutum ya riga ya kafirci ai an gama, kuma ba wani laifi da ya rage masa, ya kai kurewa. To waɗannan su ne azzalimai. Kuma dama Allah madauki ya gaya mana kamar da ya kawo inna shirka la zulmun azim. Yace wa hadha min babil hasri, wannan kamar an takaita ne cewa babu wasu azzalimai ma sai kafirai. Ma'ana duk wanda yake kafiri ne to sunansa azzalimi, ko yayi adalci misali, ko shugaba ne shi in kafiri ne, duk adalcinsa a mulki to azzalimi ne, saboda ya riga ya babban zalunci, shine ya bauta wani wanda ba Allah ba. Abinda ake nufi kenan. Da haka ba wani mai kafirci da zai fita daga sunan zalunci. Sai yake cewa ayyu dhanbi ay alladhina thabata lahum adh-dhulmu tam, yana nufin waɗanda zalunci cikakke ya tabbata gare su, shine abin da yake nufi da azzalimun din, dan ya nuna mana cewa ba dukkan zalunci ba ne yake kafirci, amma dukkan kafirci menene? Zalunci. Domin in aka ce az-zulmu aka yi shiru da alifun da lam, to ana nufin az-zulmu tam. To da ya ce al-kafiruna humuz zalimun, ai kafirai su ne cikakkun azzalimai, ma'ana wanda zaluncin su ya bunƙasa, ya tirƙasa, wato ya gama cika, babu wani zalunci da kuma ya gaza shi. Mun gane wannan insha Allah. Sai ce kama qala ta'ala, kamar da Allah subhanahu ta'ala ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka a Zalunci ne babba. Allah tsare mu daga aikata shirka. Thumma qala ta'ala, sannan Allah subhanahu ta'ala sai ya ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wannan aya, kamar da dukkan mu mun santa, ina sa ran babu wanda bai haddace ta ba a wannan guri. In kuma akwai shi, za a iya korarsa daga masallacin nan. Duk musulmi ya kamata ya zama cewa ya haddace Ayatul Kursi. Wannan ita ce ake ce ma Ayatul Kursi. A malami yake cewa hadhihi al-aya, saboda akwai bayanai da yawa akan ta, ba sai na mana fassarar kalma kalma nata ba kafin mu zo. Yace hadhihi al-aya al-karima, wannan aya mai karimci babba, a'zamu ayatil Qur'an, ita ce mafi girma a ayoyin Alqur'ani baki ɗaya. Babu wata aya da ta kai girman Ayatul Kursi. Wa afdaluha, kuma ita ce mafificiya, wa ajalluha, kuma ita ce dai mafi girma, mafi daraja. Akwai tana da fadl da jalala da kuma azama, duk wannan sun taru a cikin ayoyin Alkur'ani, babu wadda ta kaita. Wannan ya tabbata a hadisai da dama. Daga cikin, za mu ɗan ji wasu daga cikin hadisan da suka shafi wannan aya, suratu, ko in ce ayatu al-kursi wadda muke magana a kanta. Daga cikin hadisai da suka zo a kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa: man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al-maut. Duk mutumin da ya karanta Ayatul Kursi a ƙarshen kowace sallah, mun san sabanin da malamai suka yi akan menene duburi kulli sala. Duburi kulli sala ana nufin a tahiyya, a juzi'in ƙarshe, ko kuwa bayan an idar da sallah. Malamai da yawa dai wasu suna cewa duburin abu juzi'insa ne, kamar addu'o'i da ake a ƙarshen tahiyya ko bayan sallah, akan yi su a ƙarshen tahiyya ne kafin mutum ya sallama. Wasu malaman kuma suna cewa a'a, ana nufin bayan sallamewa daga sallah. Wannan kuma shi ma yana da wajihinsa. Idan muka lura da wannan hadithin, musamman dubur sala a nan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo yana karanta Ayatul Kursi bayan tahiyya ba, kuma ashe dubur sala a wannan hadithin ya fi kyau a fassara shi da cewa bayan sallamewa daga sallah. Haka kowanne dai yana ɗaukar a gwargwadon yadda ya zo a cikin siyakinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya karanta Ayatul Kursi bayan sallah, ma'ana kayi sallame daga sallah, kayi tasbihinka, kayi abubuwan zikirinka, a cikin zikirin ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wato wannan Ayatul Kursi, to ya ce lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al-maut, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Ma'ana kawai mutuwa ake jira, in dai har al'adarsa kenan kullum zai wannan, to mutuwa kawai zai sai shiga aljanna. Allah samu dace. Wannan hadisi Annasa'i ya rawaito shi, kuma Malam Albani ya inganta shi kamar da ya faɗa a cikin Sahihul Jami'i as-Saghir a hadisi na 6464. Haka nan a wata riwayar ya ce neman qara'a Ayatul Kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yahul bainahu wa bain dukhulil jannati illa al-maut, ba abin da zai shiga tsakaninsa da shiga aljanna sai mutuwa. Wannan kenan. A Ubay ibn Ka'ab wata ran ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ayyu ayatin a'zam? Wannan shine dalilin kiran Ayatul Kursi ita ce mafi girman ayoyi. Mun san akwai surar da tafi kowace, ko wacce ce? Suratul Fatiha. Akwai kuma ayar da tafi kowace, ita ce wannan suratu amin ayatul Kursi. Ita a ayoyi tafi kowace, amma a surori wadda tafi kowace ita ce Fatiha. To wannan kenan dalilin kasancewar Ayatul Kursi ita ce tafi kowace aya daraja da girma a Qur'ani. Ga hadisin, saboda ka riƙe ka haddace. Ubay ibn Ka'ab ne yake radiyallahu ta'ala anhu yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayyu ayatin a'zamu fi kitabillah? A cikin Alqur'ani wacce aya ce tafi girma? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Ayatul Kursi.
Ayatul kursi ce. Ko kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya tambayi Ubay ibn Ka'ab, a ganinka a Qur'ani wacce aya ce tafi? Sai ya ce ayatul kursi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙirjin Ubay ibn Ka'ab, ya ce liyahnika al-ilmu ya Abal Munzir, ya ce ya Abal Munzir, Allah ya sa ilimi ya zama maka hani'an, ya zama maka mai sauƙi, duk abin da kake so na ilimi Allah ya sauƙaƙe maka shi. Shi ne masa wannan addu'a. Kuma Ubay ibn Ka'ab yana cikin manya-manyan malamai a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san hadithin nan mashhuri na Abu Huraira, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tara abincin zakka, sai aka bai Abu Huraira ya kula da wannan abincin a wani ɗaki da makullinsa aka rufe. Abu Huraira duk lokacin da ya shiga wannan ɗaki ko inda aka ajiye ko rumbu, sai ya ga wani alamar hannu yana ɗiban wannan abu, wannan abinci, kamar an danko gero ko dawa ko kuma alkama. Shine sai ya zo gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa a idan kana so ka ga wane ne mai wannan abu, ka ce subhanallazi sakharaka li Muhammadin in ka shiga ɗaki. Shine da ya zo ko Abu Hurairah sai ya faɗi wannan kalma, subhanallazi sakharaka, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore ka ga Muhammad, ya hore ka, ma'ana zama cewa baka ya fi ƙarfin ka, baka fi ƙarfin sa ba. Ashe shedan ne. Shine sai ya ce sai wani aljani ya bayyana gare shi, sai ce me ya kawo ka nan kana ɗiban abincin da aka ajiye na dukiyar mutane? Sai ce wallahi iyali ne, nauyin iyali, buƙata ce ta sa kaza da kaza, ba zan ƙara ba, ba zan sake dawo maka, ƙyale ne ce. Abu Hurairah ya ce tausaya masa, ya ce je ka. Sai koma ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya yayi maka, zai dawo. Washe gari sai ya sake zuwa, ya sake kama shi, sai ya sake cewa ai nauyin iyali ne kaza da kaza da kaza. Ya sake faɗin wancan kalma, ya bayyana gare shi, ya ce ya ƙyale shi dai saboda tausaya masa da ya shi ma da ya faɗa, ya ce ka ce mun fa ba za ka dawo ba, ka sake dawowa. Sai ce yanzu kan ba zan sake dawowa ba. Ya sake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ƙarya ya maka, zai dawo. Ya sake kama shi a na uku, shine sai yake cewa kai ba ka ce mun ba za ka sake dawowa ba, ka sake dawowa. Sai ce to ka ƙyale ni, amma neman alƙawarin zan koya maka wani abu. Shine ce kullum ka karanta ayatul kursi. Shedan fa yake gaya wa Abu Huraira, ka karanta ayatul kursi kullum, to in duk nan da ka karanta ta Allah ba zai gushe ba yana kiyaye ka, babu abin da zai taba ka. Duk ran da ka taba ayatul kursi babu wani aljani namiji ko mace, haka ya gaya masa fa shi shugaban shaidanin aljanu, ya ce babu wani aljani ko namiji ko mace ko ƙarami ko babba da zai cuce ka in dai ka karanta ayatul kursi. Shi ne Abu Hurairah ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da baka san haka ba ne? Sai ce bai sani ba. Kaga kenan ashe wannan wani ilimi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya gaya wa Abu Hurairah, sai aka sa shi ta wannan siga din, kuma sai zama al'umma ta haka muka sani cewa ashe duk mutumin da ya karanta ayatul kursi Allah na kiyaye shi. To shine sai yake ce masa ka san wane ne ko wannan? Sai ce shedan ne. Sai ce sadaqaka wa huwa kadhubu. Abin da ya gaya maka na cewa in ka karanta ayatul kursiyu Allah zai kiyaye ka daga duk wani aljani, ba zai cuce ka ba, ko namiji ko mace, ba zai gushe ba, kuma yana baka kariya, to wannan gaskiya ce. Wa huwa kadhubun, shi kuma a siffarsa na ɗabi'arsa kullum ta yau da kullum to maƙaryaci ne shi, amma yau yayi gaskiya, ya gaya maka gaskiya. Kun gane siffar ko? Wannan sadaqaka wannan fi'ili ne, yayi maka gaskiya. Wa huwa abin nan kadhubun, shi kuma siffarsa ta da'iman ta halitta ta ɗabi'arsa ta yau da kullum to maƙaryaci ne shi. Ashe kenan maƙaryaci, in aka ce ga wani maƙaryaci a rayuwarsa baya faɗin gaskiya, to lalle ya shiga uku, shedan ma ya fi shi. Ko a ce kullum aikin mutum ƙarya, ko da ke ai bana jin akwai irin wannan, saboda alal aƙalla zai ce la ilaha illallah. To Allah kyauta. To mu je. To sai yake cewa yawa daga cikin hadisan har yanzu muna karanta wani hadisai ne ko? Daga cikin hadisai akwai hadisin wadda Tabarani ya rawaito, shi ma ke cewa man qara'a ayatul kursi fi duburi salawati al-maktuba kana fi dhimmati Allah ila salati al-ukhra.
Duk wanda ya karanta Ayatul Kursi a bayan wata sallah ta farilla, to yana cikin kulawar Allah da kiyayewar Allah har wata sallar ta zo. Wannan riwaya ita ma ta Tabarani ne da isnadi hasan, kamar da Malam Albani faɗa a cikin Tamamul Minna. Wannan dai kaɗan ne daga cikin hadisai. Hadisai suna nan da yawa akan Ayatul Kursi, har wani malami ya rubutu akai, ya tara hadisan, amma akwai da'ifai da mawdu'ai da yawa, akwai kuma ingantattu. Wannan kaɗan ne daga cikin waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan falalar Ayatul Kursi. Don haka ƴan uwa musulmi, mu koyar da kanmu, mu koya wa kuma ƴaƴanmu da matanmu a lazimci karanta Ayatul Kursi, musamman mata. Mata suna da shagala da yawa, shi yasa harkar taɓin aljanu ya fi yawa a cikinsu, saboda yawan shagalarsu da yawan wato hulɗa da abubuwa marasa kyau, yawan jin waƙe-waƙe. Duk mutumin da yake yawan jin waƙe-waƙe, to ya kiyayi shigar shaiɗan jikinsa, ko namiji ko mace. Allah kiyaye. Ka rabu da kaɗe-kaɗe, kaɗe-kaɗen nan ba su da alheri. Mal Albani yana littafi da ya rubuta akan wannan, na san ɗaliban ilimi sun san shi. Akwai littafai dai da yawa da aka yi rubuce-rubuce, a wasu kuma na mai da raddi akan waɗanda suke ganin halaccin kaɗe-kaɗe, irin su Gazali da wannan mai rai akwai kuma da ke wanda bai daɗe ba kai, nake so in ce wanda bai daɗe da rasuwa ba daga cikin malaman Misra, yana da rubutu, da wasu daga cikin malamai dai haka da aka samu sun halatta jin kaɗe-kaɗe. Malamai suka zauna suka yi musu raddi da mai da martani mai ƙarfi. Akwai littafai dai da dama akan wannan. Allah maɗauki ya raba mu da waɗannan abubuwa da suka riga suka zama jini a gun wasu, wani in bai ji ba baya jin daɗi. Haka nan kuma muna fata Allah ya shiryar da ma'aikatan gidajen rediyoyinmu su daina fitinan mutane da irin waɗannan kaɗe-kaɗen, kaɗe-kaɗen da ba abin da za su jawo illa kusantar da samari da 'yan mata wajen aikata alfasha. Waƙoƙin soyayya ne, waƙoƙin menene, wanda ba komai da za a faɗa in ba irin waɗannan abubuwan ba. Magana ko da ta alheri ce ta shiryarwa, in aka sa mata wannan kiɗan an ɓata ta. Yawwa, da an watsar da kiɗan an yi rera waƙoƙi na shiryar da mutane, akwai su waƙoƙi da Hausa, waƙoƙi da Larabci wanda ake ce ma waƙe da ake yi, wannan duk ba laifi ba ne. Amma a ce an sa kaɗe-kaɗen nan, to suna batar da samari, suna sa su akan hanyoyin da bai kamata ba. To mu karanta dai Ayatul Kursi, Allah subhanahu ta'ala kuma zai tsare mu bi idnillahi ta'ala daga waɗannan sharrace-sharrace. Ayatul Kursi in muka lura da ita, malamai suna cewa dukanta jumla 10 ce. Jumla, mun san jumla, sentence 10 ce, kuma kowace ya cancanci ta zama khabar ga lafzul jalala. Ana hawance in ka ce Allahu, adama da haka ta fara ko Allahu la ilaha illa hu, to Allahu lafzul jalala a larabci a gun malaman nahawu in aka tashi li'irabi mai ake cewa? Mubtada ake cewa. La ilaha illa huwa shine khabar. Mun gane wannan? A to in ka ɗauki sauran jumlolin, kowanne yasluhu an yakuna khabaran li Allah. Zaka ce Allahu la ilaha illa huwa, zaka iya cewa kuma Allahu alhayyul qayyum, saboda ita ce jumla ta biyu ai ko? Wace ce ta uku? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ita ma zaka iya cewa Allahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allahu man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allahu ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الله وسع كرسيه السماوات والأرض. الله ولا يؤوده حفظهما. الله وهو العلي العظيم. Jimlolin nan guda 10, kaga kowanne yasluhu an yakuna khabaran li lafzi aljalala. Shine abin da malamai suka ambata. To mu je, malamai yake cewa wa dhalika limashtamalat alaihi min al-umuri al-azima. Wannan kuwa me yasa ta cancanci a ce mata ita ce aya da tafi kowace aya girma a Qur'ani? Saboda abin da ta ƙunsa na manya-manyan lamura, abubuwa manya-manya a cikinta, wasifatil karima, da kuma siffofi na karimci manya-manya su ma. Fali hadha kafurat al ahadithu fi targhib fi qira'atiha. Don haka hadisai suka yawaita wajen kwadaitarwa akan a karanta ta.
Wa ja'alha wirdan lil insani, kuma mutum ya sanya ta wuridi gare shi. Wurd ashe larabci ne da muke cewa wuridi. Me asalin kalmar wuridi? Me ma'anar wuridi? Al-wurdu huwa al-ibadatu allati ta'awwada alaiha al-abdu. Duk wata ibada da ka saba aikatawa, salatan aw zikran, ko sallah ce ko zikiri, idan ka saba nafilfili da daddare ko kuma ka saba karatun alqur'ani ko ka saba wani zikiri, to duk wannan ana ce masa wuridi. Nafilfilin dare da zaka yi su ma ana kiran su wuridi. Karatun qur'ani da zaka karanta, ka ce kullum zaka sauke izufi 2, a kullum zaka karanta izufi 2, wannan shi ma sunansa wuridinka. Ba iya ba ashe kenan wuridi ba ma'anarsa jan carbi ba. Kun fahimci wannan? Ba haushe ne ba abin nan wuridi wannan fassara. Asali a shar'ance, a larabce, wuridi shine ibadar da ka saba yi yau da kullum. To ka sanya ayatul kursi ta zama maka wuridin da baka rabuwa da shi, insha Allah Allah zai kiyaye ka daga kowane sharri, musamman daga sharrin shaidanu. Waja'alha wurdan lil insani fi awqatihi, a lokutansa, sabahan wa masa'an, safe da maraice, wa inda naumihi, da lokacin baccinsa, wa adbaris salawati maktubati, da kuma wato lokacin ko bayan salloli na farilla. Mun san lokacin bacci musamman karatun ayatul kursi nan yana da muhimmanci. Lokacin bacci, a duk wata munasaba da muka samu dama mukan yi faɗakarwa akan wannan. Ya kamata a mai da hankali a ilmantar da yara, in ba su iya ba a riƙa karanta musu lokacin da za su kwanta. A shiga wannan yana nuna maka ka nemi mata da ta iya ayatul kursi, ko yau kar ka nemi jahila da ba za ta iya karanta ayatul kursiyu ba. Wadda ta haddace ayatul kursiyu, in ta haifi 'ya'ya za ta iya laƙana musu, kuma idan ba su iya ba za ta iya karanta musu, ta shafa musu a jiki, ta je ta kwanta, su ma su kwanta. Yawa mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana in za a yi bacci a karanta, daga cikin abubuwan da za a karanta akwai ayatul kursi a ciki, da kuma wasu abubuwan da mun sha faɗa su lokuta da dama, da addu'ar Albara bin Azib, da kuma abin nan wannan ƙarshen suratu Al-Baqara, amanar rasulu, har zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu nan na ƙarshe. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mutumin da ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara a cikin dare, to wannan sun ishe shi, ma'ana sun ishe shi daga wani sharri ya zo tinkare shi. Ta jama'a, ga kariya muna zuwa muna neman ta a wani wuri. Maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar wani malami da zaka je sai ya karɓi yan kwabbanka kafin ya gaya maka wannan, wace ce tafi fa'ida? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya mana wannan abin tuntuni. Ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu har zuwa ƙarshen suratul Baqara, to wannan sun ishe ka. Duk abin da ake so na kariya to za su baka shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu dage ka mutum ya saba da yin alwala ɗin nan kafin a kwanta, kuma da karanta waɗannan, da kwanciya a gefen dama, in an gaji kuma in an juya hagun babu laifi. A kiyaye kuma kwanciyar rubda ciki, wanda mutane da yawa yanzu ita ce al'adarsu. Yawwa, Allah maɗauki da ya kyauta mana komai, mu daure mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba mu kariya. Sai ce fa akhbara ta'ala an nafsihi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari dangane da kansa. Ayatul kursi labarin Allah ce baki ɗayanta, ba haƙƙin kowa a ciki. Da ita da ƙul huwallahu, babu labarin kowa, babu haƙƙin kowa a ciki sai haƙƙin Allah. Tana ba mu labarin wai Allah waye Allah, waɗanne siffofi ne siffofin Allah ɗin nan, Allah nan da ya halitta, Allah da ya halicce mu, Allah nan da muke bautawa, wane ne shi, yaya siffofinsa suke? To shine za mu ji labarin Allah a jumloli guda 10. Allahu sai ce la ilaha illa huwa, shi Allah babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi, babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi. Yace ai la ma'budu bi haqqin siwahu, babu wanda za a bauta masa da gaske bisa ya cancanta a bauta masa sai Allah. Fa huwa al-ilahu al-haqq, shine abin bauta na gaske, alladhi tata'ayyanu an takuna jami'u anwa'il ibadati wat-ta'ati wat-ta'alluhi lahu ta'ala. Shine abin bauta wanda dukkanin nau'o'in ibada suka ayyana gare shi shi kadai, dukkan nau'o'in da'a suka tabbata gare shi shi kadai, Dukkan nau'o'in ta'alluhi. Ta'alluhi shine bauta dai, ma'ana ta'abbudi, dukkan nau'o'in abubuwan bauta to nasa ne shi kadai. Dan me? Likamalihi wa kamali sifatihi wa azimi ni'amihi, saboda kammalarsa da kuma kammalar siffofinsa. Shi kamili ne min haythul wujudi wal adam, wujud wal adam, fallahu ta'ala kamilun li'annahu mawjudun lam yasbiqhu wa wujuduhu lam yasbiqhu adamu. Allah maɗaukaki in mun siffanta shi ta ɓangaren akwai ko babu, to shi kammalalle ne wajen samuwarsa. Samuwar tasa ba irin samuwar sauran halitta ba ne, ko in ce ba irin samuwar halitta ba ne. Mu halitta da Allah ya halicce mu, samuwar mu sai da aka rasa mu sannan aka same mu. Shi ko Allah samuwarsa samuwa ce wadda babu bata riga ta ba, ma'ana ba a samu lokacin da babu Allah ba sannan aka same shi, kamar yadda mu an samu lokacin da babu mu sannan aka same mu. To shine abin wannan. Haka nan min haythu sifat, min haythu al-kamal wan naqs, ta ɓangaren kamala da tawaya, Allah Maɗaukaki kammalalle ne na naƙasa fihi. Duk kamalarsa kuma lam yasbiqha naqsu, shi ma kamala sai tun fil azal, ba irin kamalan mu bace. Dan adam yana da kamala, amma kamala da ake cewa kamala nisbiya, relative kamala. In an kwatanta shi da wani ne za a iya cewa shi kammalalle ne, amma ba kamala mutlaka ba. Babu mai kamala mutlaka sai Allah. Amma kamala ta dan adamtaka, ai akwai abin da yake dangane da ɗan adam kamala ce ko, amma dangane da Allah na ƙasu ne. Kamar haihuwa da samun ɗa, a gun ɗan adam kammala ce, kamala ce a ce ɗan adam Allah ya bashi lafiya da yake iya haihuwa. Amma Allah subhanahu ta'ala in aka dangana masa ɗa, to wannan na ƙasa ce. To Allah subhanahu ta'ala ba a dangana masa na ƙasa, kammalarsa kuma ko kamalarsa kamala ce tun fil azal, babu lokacin da na ƙasa ta rigaye ta sannan aka same ta, ba irin tamu in an samu ma ita wannan nisbiya din, to sai da aka samu naƙas aka samu adam sannan aka samu wujudin aka samu kuma kamalar ita nisbiya din. Amma dangane da Allah kamala ce tabbatacciya wadda lam yasbiqha a naqsun abadan wa azala. To mu je sai ke cewa har yanzu wali kaunil abdi mustahiqqan an yakuna abdan li rabbih. Dan me Allah ya cancanci wannan sifa? Saboda kasancewar bawa ya cancanci ya zama bawa ne ga ubangijinsa. Duk abin da ba Allah ba to ya cancanci ya zama bawa ne ga Allah, saboda Allah ne ya samar da shi. Domin idan abu shi ya samar da kai, wacce kafafa kuma za ka yi masa? Allah ne da ba kai sai ya samar da kai, to za ka yi wa Allah girman kai? Duk abin da kake ganin kana da shi, in kana ji da dukiya, waye baka? Allah. Kana ji da yawan 'ya'ya, waye baka? Allah. Kana ji da wata kyakkyawar sura, wai kai kyakkyawa ne, waye baka? Allah. Lokaci guda zai jefa maka wani hatsari, fuska ta maile, shi kenan masu son ka saboda kyau duk su watsi. Allah ne ba mutum wannan abu. Don haka babu mutumin da zai wa Allah Maɗaukaki kafafa har ya ji wato wani girman kai a zuciyarsa. A duk halin da ya samu kansa to ya cancanci ya bauta wa Allah, ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine abin bauta a gare shi. Sannan ke cewa mumtathilan awamirahu, kuma ya zama mai da'a ne ga umarnin Allah, mujtaniban nawahiya, kuma mai nisantar abubuwan da Allah ya hana. Wa kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba, batilun, to ƙarya ne shi. Dalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma ya'buduna min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah subhanahu wa ta'ala shine gaskiya, duk abin da ba shi ba ƙarya ne. Me ma'anar ƙarya? Duk abin da da ba shi da foundation, babu shi, sannan aka same shi, kuma za a zo wata rana a neme shi a rasa, ƙarya ne shi. Amma gaskiya shine Allah. Allah gaskiya ne, yana nan azalan wa abadan, babu lokacin da babu shi, tun farko da kuma ƙarshe, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. To shine abin da ke nufi, duk abin da ba Allah ba batil ne. Ashe kenan tun da batil ne, dan mai mutane za su bauta wa abin da ke batil? Dan mai mutum zai bauta wa ɗan uwansa ɗan adam? Dan mai mutum zai je jeji ya sassaƙo ice ko ya sassaƙo dutse ya zo ya gina mutum mutumi ya aje gabansa ya masa sujada? Bayan ko jiya babu wannan icen, Ba a sassaƙe shi dai da wannan surar ba sai yau kai, sannan kuma ka mai da shi abin bauta, ka bauta masa, ka sa masa suna. Kaga wannan an fita daga hankali. Don haka duk abin da ba Allah ba fa huwa batil. Sai ce fa ibadatu ma siwahu batilatun. Haka bautar wani wanda ba Allah ba barna ce ita ba, ƙarya ce, ba daidai ba ce. Likauni ma siwa Allah makhluqan, saboda duk abin da ba Allah ba abin halitta ne, naqisan tauyayye ne, mudabbaran abin juyawa ne, faqiran mabukaci ne. Mudabbaran ba mudabbiran ba, in ka ce mudabbiran mai jujjuyawa, mudabbaran shi ake jujjuyawa. Yawa, don haka duk abin da ba Allah ba menene shi? Kana makhluqan naqisan mudabbaran faqiran min jami'il wujuhi, ta kowace fuska. Ɗauko ɗan adam duk girmansa, duk iliminsa, ko menene shi, sashi a wannan ma'aunin, makhluqi ne ko ba makhluqi ba? Makhluqi ne. Sannan kuma naqisi ne shi ko kamili? Banda annabawa Allah madauki ya ba su kamala, ita ma kamala ce nisbiya a jinsin ɗan adam, amma ba kamala ce irin ta Allah ba. Su ma wujuduhum sabaqahu adamun, saboda insaniya. Haka ne ko ba haka ba? Don haka a ɗan adamce babu wanda ya kai annabawa. Don haka ashe akwai tawaya ta ɗan adamtaka dai ta cewa su ba Allah ba ne, akwai tare da su. Sannan mudabbaran, zaka ga kowaye shi menene shi? Abin gudanarwa ne. Allah ne ke tafi da rayuwarsa. Numfashin nan da yake shaƙa ba shi ya zo da shi da kansa ba, haka Allah maɗauki ya ba shi dama ya shaƙi iska. Da Allah ya so sai ya ɗauke iskar, sai a rasa numfashi, sai a mutu. Duk abin da ka gani Allah ne ba mutum. Riga, ku duba dai ku ga riga da kowa na sanye da ita yanzu. Haka mutum ya zo duniyan nan ba komai tare da shi, kowaye haka aka haife shi, ya zo ba riga, ba wando, ba kaciya. Daga baya ya samu riga, ya samu wando, ya samu kaciya. Wannan tawaya ce ko ba tawaya ba ce? Na kasu ne. Sannan kuma Allah Maɗaukaki ke gudanar da rayuwarsa. Sannan shi faƙiri ne, mabukaci ne, yana buƙatar a taimaka masa. Shi yasa kun ga a darasin da muka karanta jiya, Allah mai ba mu labari dangane da Annabi Isa cewa mabukaci ne. Shi yasa ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, saboda buƙata. Da ba da Allah ne shi, to da bai buƙaci a karfafe shi ba, saboda ƙarfin sa ya wadatu. Yawa, ɗan uwa, mu karanta tauhidi. In baka karanta tauhidi ka san shi ba, da ga wato musulunci ma gaba ɗaya baka fahimce shi yadda ya kamata ba, sai kai ta ɗora abubuwa inda ba su dace ba. Allah sama yake da kowa, babu abin da ya kusa da shi. To sai yake cewa kuma faqiran min kulli min jami'il wujuh. Sai nace falam yastahiqqa shay'an min anwa'il ibadati, bai cancanci wani abu ba daga cikin nau'o'in ibada. Shi wa? Shi abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba bai cancanci a bauta masa ba. Don haka kar a bauta wa mutum, kar a bauta wa ko annabi ne, ko mala'ika, ko waliyi, ko kabari, ko bishiya, ko dutse, kar a bauta masa. Wa za a bauta wa? Allah. Wannan shine tauhidi. Wannan kuma shine san annabawan. Duk mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ya zama wannan ita ce maganarsa, cewa kar a bauta wa kowa sai Allah. Annabawa kuma dole a gaskata su, ƙaryata su idan kai ko ka tauya ka nasabta musu wata naƙasa ko tawaya, to wannan shi ma kafirci ne, domin ya mai da ƙaryata Allah subhanahu wataala da ya ce ya kammala su, ya zaɓe su, ya fifita su. Sannan yake ya ci gaba yake cewa wa qauluhu, faɗinsa kuma da yake cewa alhayyul qayyum. Nan kun ya ce alhayyu alqayyum. Menene alhayyu? Shine rayayye. Idan na ce shi ne rayayye, sannan kuma na ce rayayye ne shi, me bambanci? Akwai bambanci? Wanne ne ya fi girman kamala, na farkon ko na biyu? Yawwa, na farkon shi ne. To wannan ita ce, shi ne alhayyu. In ka ce rayayye ne shi, to kamar ka cire alifin da lamun, cewa kai hayyun, ma'ana Allahu hayyun, Allah yana cikin abubuwa masu rai. Kaga wannan ba yabo ba ne, mun fahimci wannan. Amma an kace alhayyu shine rayayye, don ya nuna mai rayuwarsa kammalalliyar rayuwa ce wadda lam yasbiqha adamu, ba sai da ma'ana lam yasbiqha mautu, ba sai da a mace yake sannan aka samu wannan rayuwar ba. Mu ko rayuwar mu wace iri ce? Da babu mu, muna mace, mutuwa ce. Kafin a halicce ka a mace kake, haka Allah ya faɗa. Kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma, yawa. Dan haka abin nan ma qabla alwujudi mautu, Kafin a samu mutum a mace yake, saboda yana cikin rayukan da Allah ya kaddara a lauhil mahfuz cewa za a same su. Don haka ashe kenan kana mawjudan fil ilmi, ai fi ilmi Allah, amma laysa mawjudan fil khariji, a waje babu shi sai ran da iyayensa suka haife shi. To wannan mun dai fahimci wannan. Abinda ake nufi da alhayyu ashe shine mai cikakkiyar rayuwa wadda babu mutuwa kafinta. To alqayyum kuma me ma'anar alqayyum? Alqayyum shine wanda yake tsaye da ƙashin kansa, baya buƙatar dogara da kowa, sannan kuma kowa ɗin rayuwarsa da gudanuwar wato abin nan rayuwarsa a hannunsa take, shi ne ke gudanar da rayuwar kowa da kowa, kuma shi a tsaye yake da kansa, ba buƙatar kowa ya gudanar da tasa rayuwa. Wannan shine fassarar alƙayyum. Ma'anoni biyu ne a cikinsa. Mun fahimci abin? Ma'ana qayyumun fi haqqi zatihi wa qayyumun li ghairihi. Yawa, to gashi zai gaya mana waɗannan ma'anoni, sai ke cewa hadhani lismani, waɗannan sunaye guda biyu, alkarimani masu karimci, yadullani suna nuni. Ha, har lokacin yayi? La ilaha illallah. Na ɗauka za mu ƙare ta yau. Ɗai mu samu inda za mu tsaya. Akwai maganganu akan wannan abubuwan da ya ambata na alhayyul qayyum din, ba mu ƙare magana akan su ba, mu bar shi to iya nan, sai mu dawo mu sake tashi daga alhayyul qayyum din, sai mu ji abubuwan da suke da alaka da ma'anar alhayyu da alqayyum da kuma abubuwan da malam ya kawo mana. Ba sai na cika mu da nawa ƙarin ba, insha Allah za mu wadatu da abin da ya kawo, sai kuma mu ji fa'idoji na ayatul kursi da abin da ke karantar da mu bi idnillahi ta'ala, in Allah ya sa mun gama abin da ta kunsa din baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tauhidi, Allah ya ƙara mana fahimta, dukkan abin da muka sa a gaban alheri Allah ya tabbatar mana da shi, ya biya mana bukatun mu na alheri, Allah ya gafarta ma a dukkan zunubanmu, Allah ya gafarta mana kowa da kowa daga cikin mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin salihan bayinsa, Allah ya sa mu yi sa'a, mu yi nasara a wannan wata, mu zama waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah taimaki addinin musulunci, Allah tsare addinin musulunci, Allah tsare musulmi, Allah ya tsare musu iyalinsu da dukiyarsu da kuma addininsu sama da komai. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya mai da makircin masu kullawa musulunci makirci a ko ina suke, ko mun san su ko ba mu san su ba, ba mu da ƙarfin da za mu tunkare su, amma Allah subhanahu wa ta'ala ba su isa su tunkare shi ba. Muna roƙonsa shi ya ruguza ƙarfinsu, ya lalata lamarinsu, ya mai da sharrinsu kansu, ya sa rashin haɗin kai a tsakaninsu, su kasa daidaituwa akan cutar da musulunci da musulmi. Wa akhiru da'awana anil alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.